Sun shigo sun shiga gidan nashi, jami'an tsaro sun yi bakin ƙoƙarinsu da sauransu, amma dai sun samu nasarar fita da shi da sauran al'umma, wanda hakan har ya yi sanadiyar rasa rayukan jami'an tsaron da suke nan gidan shi guda biyu da kuma su ma'aikatan banga guda biyu su ma. Gaba ɗaya jihar Zamfara, idan za ka diba gari mafi kusa da hedikwata Gusau, to shine Bungudu, don ina ga duka kilomita ba zai wuce 20 ba ko kuma sha wani abu. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gaskiya barayi ne suka shigo da daddaren nan ne, wanda dare ma bai wasu sai suka kawo hari a nan kai tsaye dai zuwa gidan mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki na Bungudu.
To me ya faru bayan sun shigo a ƙaramar wannan garin naku na Bungudu?
To, sun shigo ne da zimmar za su je su yi abin da sun ka ga dama a gidan shi, kuma wanda dai Allah ya sa mutane sun ankara, amma dai duk da haka sun shigo sun shiga gidan nashi, jami'an tsaro sun yi bakin ƙoƙarinsu da sauransu, amma dai sun samu nasarar fita da shi da sauran al'umma, wanda hakan har ya yi sanadiyar rasa rayukan jami'an tsaron da suke nan gidan shi guda biyu da kuma su ma'aikatan banga guda biyu su ma.
Su waɗannan jami'an tsaro da suka rasa rayukansu, a sojoji ne ko kuma 'yan sanda ne?
A ma'aikatan 'yan sanda ne da kuma ma'aikatan banga guda biyu.
Akwai wanda da muka gani ana ce mai Nura ADC, hakan na nufin ADC ne ko kuma ya abu yake?
A shi ma'aikacin bijilanti ne gaskiya. Lakanin shi kenan Nura ADC, sannan jajirtaccen ma'aikaci ne, yana cikin ma'aikatan da suke kula da gari gaba ɗaya.
A nan ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, a menene nisan ta zuwa garin Gusau?
Gaskiya babu wani nisa, don gaba ɗaya jihar Zamfara idan za ka diba gari mafi kusa da hedikwata Gusau, to shine Bungudu, don ina ga duka kilomita ba zai wuce 20 ba ko kuma sha wani abu.
Akwai rahoton da muka samu cewa sun tafi har da iyalansa da wasu 'yan uwansa, ya gaskiya abin yake?
Gaskiya da farko sun samu nasarar ɗauke iyalin shi da kuma yara 'ya'yan shi, amma dai daga baya an samu nasarar kuɓutar da matar shi ɗaya da kuma 'ya'yan shi guda huɗu zuwa biyar.
A to ganin cewa ƙaramar hukumar mulkin Bungudu tana a kusa da garin Gusau, a samu wani ɗauki ba ne har sun kai nasarar tafiya da shiya ko kuma abin yake?
Eh, to za mu ce gaskiya jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, amma dai abin da yake faruwa lokacin da abin yake ganiyar shi, to kamin zakowa ƙarin ƙarfin da an ka kawo na ma'aikata, to abin da suke so su yi, kasan tun da ba sanarwa gare su ba, suna samun kuma taimako daga ɓata gari, to sun yi abin da suke yi, amma dai ma'aikata sun yi ƙoƙari sun bi su, an samu nasarar kuɓuto da wasu bayan Allah daga cikin waɗanda sun ka ɗauka.
A kusan a wanda ke nesa zai yi mamaki a ce an shigo an ɗauki shugaban ƙaramar hukumar mulki. Shin shi gida ne na gefen gari ne ko kuma na a tsakiyar garin Bungudu yake?
Eh, to garin shi yana can ne cikin gari ƙasa-ƙasa sosai na cikin garin Bungudu, wata unguwa da ake kira Zango.
A yawanci kusan a jihar Zamfara an ba kusan gwamnan Dauda Lawal ya ba da umarnin cewa al'umma su tashi su kare kawunansu.
Na'am.
Me kake gani ya hana ƙila a samu ƙila kyakkyawan jajircewa daga mutane a don ganin cewa ƙila wannan aika-aika da sun ka zo da niyyar yi ba su samu nasarar yin ta ba?
Eh, to gaskiya ne, gwargwado mutane ma suna ƙoƙarin kare kai ɗin, saboda ko wannan abun da yake faruwa a nan Bungudu mutane sun ba da ƙoƙari, saboda ni illa ka san su waɗannan ɓata gari suna zuwa ne da ƙarfin da baka taɓa kawowa ba, da kuma makamin da kai kanka baka taɓa ji ba ko ganin makamancin shi.
Wannan yana daga cikin abun da yasa suka yi nasara ga duk abubuwan da sun ka samu gaba. Sai dai kiran mu ga gwamnati da sauran mutane da a ƙara jajircewa domin tabbatar da ƙara tsaro da kuma dukiyoyin al'umma.
Yanzu wani hali al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bungudu kuke ciki a cikin wannan dare?
Muna cikin halin tashin hankali da firgici da kuma rashin kwanciyar hankali. Saboda irin ganin abun da ya faru, dare bai yi sosai ba, sannan kuma a cikin garin shugaban ƙaramar hukumar mulki su kutum da iyalin shi, sannan kuma tare da al'ummar da abun ya shafa. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne.
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga hukumomi, musamman tun daga jiha har zuwa tarayya, musamman ganin cewa an kawo muku ɗauki a nan ƙaramar hukumar mulkin Bungudu?
To, kiran da nake yi ga hukumomi, abun da hukumomi tun daga shugabanni da waɗanda abun ya shafa na ma'aikatan tsaro, don Allah a ƙara kulawa da rayukan al'umma, sannan kuma a ƙara mai da hankali domin ba da kariya ga dukkanin abubuwan da na shahi tsaro a cikin ƙasa da ƙananan hukumomin mu da jihar mu. Don mu yau ƙaramar hukumar mulkin Bungudu mun ga amfanin jami'an tsaro, sannan kuma mun ga amfanin kawo ɗauki da ya kamata mutanen gari waɗanda suka shirya su yi. Wannan yana ɗaya daga cikin kiran da muke yi, don Allah hukumomi su ƙara taimaka ma talaka domin haka ta ba faruwa a cikin al'umma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.